Amma yanzu duba Professor Ali Isa Pantami. Kullum ni ina masa addu'a Allah ya sa ya wanye lafiya ya gama da mulki lafiya.
Amin ya Allah.
Saboda ya faɗa bai san da ba, kaka ce wai bai san da ba.
Ni ma bai san ba.
Yawa. Amma ya shiga jarabawar da yake mutane sun gaza fahimta to the extent. Last year aka zo aka ɗauko gidajen shi guda uku, aka ce wai ga gidajen minista, kowace mata ya mata abin ga gida. To a musulunce, man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadi wat tayyibat min rizq, wane ne ce Pantami kada ya ji daɗi? Sannan idan kuɗi kake tunanin ya tara, bai kai Fashola da Amaechi ba.
Gaskiya.
Ko ya kai su kuɗi?
Babu, babu.
Me yasa su ba ɗauko kadarorinsu da gidajensu ba, aka zo aka sa wa duniya aka ci ga abin da suka mallaka?
Sai shi ya shiga gida uku.
Yana malami. To duk al'ummar da suka yadda aka raba su da malaman sun tambaɗi. Bari in gaya maka wata magana.
Na.
Duk ɗan siyasan da ya rasa malamin da zai ɗaura shi a hanya, to mutane sun yi asara.
Subhanallah.
Ta abai da mafaɗiya. Duk ɗan siyasan da bai da wani malami wanda ke raɓe da shi, wanda zai nuna mashi hanyar Allah, ya tsawata mashi, ya ce mashi kaza, to mutane wahala suke yi, saboda ba wanda zai gaya mashi.
Gaskiya ne.